To fa, Mai Wushirya ya yi kace-kace da Sadiya Haruna da Alfa. Maryam Intete ta fito a karo na biyu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Ashiru Idris Mai Wushirya, ya fito ya yi kace-kace da wayannan manya-manyan celebrities ɗin nan, wato Sayyada Sadiya Haruna da kuma Alpha Charles Borno. Inda a kwanakin baya kowa ya sani dai akwai wani ɗan rikici da yake faruwa tsakanin Sayyada Sadiya Haruna da kuma Alpha Charles Borno. To fa yanzu Idris Mai Wushirya turar ta kai bango, domin kuwa shi ma ya fito ya yi kace-kace da su, inda ya fara da cewa gaskiya sun ishi mutane, abin nan da suke bai kamata ba, in ma za su yi abin su bai kamata su fito social media ba. Sannan ya ƙara da cewa ba wadda a cikinsu bata tona wa kanta asiri ba, don haka kawai su yi shiru da maganar. Inda ya ƙara da cewa shi yanzu an taɓa ganin shi yana rigima? Ai sai dai ko da ma an cakale shi da rigima, sai dai ya mayar da faɗan wasa, domin ko ba shi da lokacin ma da zai tsaya ya faɗa, balle su manya-manyan celebrities har suna da lokacin da za su yi faɗa. Masu sauraron mu, ba san da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gano idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bari ka ga in hawo teburi din mu kwashe amala da ku. Wai ku me yasa wai ba ku da hankali ne? Dukkan ku wallahi ba ku da hankali. Kun ishe mu. Ko ba ku taba trending a tashi a cikin kwanciyar hankali ba? Ku kullum kun fi son fifita bala'i, yan kumbura bala'i, duk kun ci kutumar uban kai da Allah a bar su. Aba duk sun zo sun ishi mutane. Ku ba za ku taba da ke da ita da duk wanda yake sa kai duk kutumar duk kun ishi mutane. Haba, kowace da baki kamar ja, kowace da kashi a gindinta, wallahi ba wacce ba ta da shi, ba wacce zan yaba. Kun ishe mu. Ku haka kuke? Wai ku kiyama ku da wai ku ba ku ga irin, bari ku ga, ku ba za ku gane irin rayuwar da muke yi ba ne? Ni yanzu kun tabbata, ni yanzu kun taba ganin na mai da fada serious serious in ta yin sa daƙiƙi ne ni? Ku ba ku ƙauna ci gaba a rayuwanku, sai ka ce 'ya'yan takaru. Astaghfirullah, ba 'ya'yan takaru zan ce ba, ka a fito a tsire min kuma ta wani shashin, ta wani shashin, sai ka ce 'ya'yan fari kowace. To hala ku dai ba kwa yin jini, dan gaskiya da kuna jini duk ba ku ringa wannan iskancin ba. To mu ba mu sani ba wannan ko ku ne ko to ko mata Fir'auna ce da ta Jujal. Dan ni wallahi yanzu duk wacce za ta fito a cikin ku ta faɗa min wani Allah annabi, wallahi babu wacce zan saurara. Kun ishe mu. Haba, wannan ta fito ta ce kaza, wannan ta fito ta ce waccan ta tozarta wannan, wacce kowace ta tozarta kowace, wallahi. Kowace ba wata ba wani abin da za a ce wani wai 20 ko 10, wallahi kowace 110 ko 50 ko 100 ma duk kun ci bura kun ishe mu. Allah ya isa tsakanina da ku in ku ƙara zuwa min a foyu ɗina. Kawai ku zo ku ishe mu, ku kun zama ƴaƴan hau, kun zama ƴan masifa da bala'i, ba za a alfahari da ku ba. Ku bar bayin Allah su zauna lafiya. To ai ku wannan ƙwara barayi da ku, saboda wallahi su duk da ake cewa su sai da su sata ta fashe a gani. Amma ku kuna takama kuna neman halal, kuma kullum a cikin daga al'ummar annabi kuke ba kun ji kunya asara. Kawai ce da balagaggen gurin ta wai sai ta fito ta dinga wani kwakule kwakule tana wani maganan nemo masifa. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Mu dai wannan mu ba kuma na rana ba. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Ƴaƴan fankaso kawai. Ke wala an makon kosan nan na lan premier da su. Tashi ki bani guri ke ma tsiyanniya ke wani fice. Duk ba irin ku ba kenan. Ke ma kin cibra ubanki. Tashi kai ma tashi ka tafi dan bra uba shege. Duk ba halin ku ba kenan. Ku zo ku ishi al'ummar annabi. Kuma shi kenan ko ibada ku tana gwagwaba, ke ki je coci, ita ta je Madina, kuma duk kun watsar da ke kin ko watsar ma da koyarwa annabi Isa, ke ma kin koyi watsar da koyarwar annabi Muhammad. Wala wala za mu alfahari ko Allah ya isa. Ke a ɓangaren addinin musulunci kina ta ikirari ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ke kullun ku burin ku kuɗin ga fifita masifa da bala'i. Ke kuma a ɓangaren Bible ban san komai ba, bare in zo in magana akai. To ke ma kiristoci su fito su yi miki magana akan wannan abubuwan da kuke yi, ba adalci ba kuke wa addinin ku. Ko a addinin kiristancin wallahi ba a yarda da wannan tashin hankalin ba. Haka ke kuma yanzu daga Saudiya kika ɗauka fa kika tafi kun duro masifa da bala'i. Duk na rantse da tsarkin mulkin Allah, in dai ni ne da in yi ƙarar maƙiyina, na rantse da ubangijin da ya halicce ni, ubangijin Ka'aba, kwan mai ɗige ke ni fa maƙiyi sai dai ya kai ni ƙara, ya ƙara, ya maimaita, ya maimaita don gutsun wasu ya ƙura da ni. Ai ni ban taɓa yi da ƙara ba. Astaghfirullah, wani zo kun sa ni ba kun yi asara dukan ku wallahi. Kun ishe mu, kun ishe mu. Ku ba ku da iyaye ne? Ni ya za iyaye na su bari in zauna ina irin wannan timbelancin? Wallahi Allah da kuna koyarwa da addinin ku daga kiristancin har musuluncin, duk ba wanda ya yarda ai tashin hankali. Allah ya isa. Duk daƙiƙanci na bana kai ni ma kutuma bura ubana da nabi.
Duka.
Mu da dawowa, labari na gaba a halin yanzu shine Maryam Intete ta fito a karo na biyu bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Maryam Intete. Inda a jiya mun samu kawo muku wani faifan bidiyo inda Maryam Intete wani ɗan comment section ya fito yana cewa yana bin mahaifiyarta bashi. To Maryam Intete ta fito a karo na biyu, domin kuwa ta fito tana magana akan mutanen da suka fito suka taimaka mata, inda har ta kai ta kawo wasu suke cewa ma za su sa a kama shi. To yanzu dai Maryam Intete ta gode musu akan abin da suka yi. Sannan Maryam Intete ta ƙara da cewa ita dai ba za ta yafe wannan mutumi ba. Sannan ta ƙara da cewa tun farkon ma lokacin da za su fara chatting da shi, sai da ta faɗa masa cewar idan fa ya san ƙarya ne, to idan suka gama magana za ta fito social media ta faɗa, inda a take kuwa ya yarda. To shine ma dalilin da yasa ta fito a jiya ta yi magana. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gano idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa abokan arziki. Akan abin da ya faru jiya, wato bidiyon da na yi jiya na saka. To, gaskiya ba abin da zan ci da mutane sun godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma Ubangiji ya bar zumunci. Wasu sun kira ni, "Maryam, za mu sa a kama shi, Maryam, za a yi kaza, za a yi kaza." Kai, in fact akwai wanda ina zaune ma ban ma sani ba fa, amma ana ta ana mun bincike ma a kansa, ban ma sani ba. To gaskiya ba abin da zan ce da masoya sai godiya kuma da fatan alkhairi. Yau kuma ina so in yi magana akan bidiyon. Dalili na na yin bidiyo shine wani na san ba zai fuskanci dalili na ba. Tunda nake a TikTok ɗin nan ban taɓa fitowa. Ina dalilin da yasa na fito na magana a kansa shine mutumin nan, yanayin yadda ya magana da yanayin yadda aka dinga tagging ɗina akan magana, kowaye dole zai yi magana a kai, balle kuma mahaifiya ake magana ma a banza a hofi, balle kuma an taɓa miki mahaifiya ko an taɓa maka mahaifi. To ni ba komai nawa nake kawo social media in ce zan faɗa ba wai ko me ko me, a'a. Mutumin nan a yanda labari ya zo a yanzu, har gidansa komai nashi zan na sani, amma to ba rigima bane a gabana. Kafin na fara mishi magana sai da na gaya mishi, na ce idan ka san cewar ƙarya kake yi, to bayan mun gama magana da kai zan gaya wa duniya ƙarya kake, tunda kai ma duniya ka gaya wa kana bina mama na kuɗi. Ya ce eh, ashe ƙarya yake yi. Kuma a yanda labari ya zo a yanzu kenan, ashe ba ma a can gidan wasansa, ashe yana da gidan wasa, ciyaman ne. A can gidan wasansa yana saka rana yana cewa za ta zo, za ta zo, za ta je mishi wasa. To ba ma ta san shi ba, shi ne ya santa. To amma wannan zuwan da ya yi wannan magana, wani dalilin shi a kaina ne ya sa ya yi wannan abin. Kun gane? To kuma maganan da na fito na yi magana ba wai don komai ba. Daman na gaya mishi na ce idan har ba gaskiya ba ne, to sai na fito na mishi Allah ya isa, don ba zan yafe masa ba. Wannan dalilin shi yasa na fito na yi magana. Amma ba don haka ba, ni ba mutum bace mai irin kawo komai na wa social media. A'a. Wannan lokacin da ya magana, mutane da yawa sun ga magana, dan ya goge ne. Dan ya goge, amma na so in yi ko screenshot ɗin abin ne in ɗora. Kamar yadda na faɗa, abin da kai tozarci ne. Amma ba matsala, ya riga ya wuce a gurina. Na barka da Allah ya isa nan da na faɗa. Na barka da ita. Kuma ka sani ina da duk wani information a kanka da zan iya sawa a kama ka ko wani abin, amma ba zan iya ba, zan yi ba. Ba zan yi ba, saboda sakayyar Ubangiji sai ta fi min daɗi akan wannan abin da zan sa a yi mini. Kuma waɗanda suke fitowa suna ta cewa in ba da numban shi za su sa a kama shi kaza kaza. Na gode, Allah saka da alkhairi. Amma ku yi haƙuri don Allah, ku bar shi. Ku bar shi. Akwai wasu ma an sun tabbatar min da a unguwansu ɗaya, gidansu ɗaya, komai haka unguwansu ɗaya ɗaya sun san shi. Sun ce za su ɗau mataki akan abin. Dan Allah ku yi haƙuri. Ku bar shi. Ni yemawa to na ce Allah ya isa. Ku bar shi da halinsa.
In mai shiryuwa ne, Allah ya shirye mu gaba ki. In ba mai shiryuwa ba ne, Allah shi ya san yadda zai yi da shi. Amma ba matsala.
To masu sauraro, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Idris Mai Wushirya ya yi kace-kace da Sadiya Haruna da kuma Alpha Charles. Bayan ɓallar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Idris Mai Wushirya, ya fito ya yi kace-kace da wa'annan manya-manyan celebrities ɗin nan, Sayyada Sadiya Haruna da kuma Alpha Charles Borno, inda a kwanakin baya kowa ya sani dai Sayyada Sadiya Haruna ta kai karan Alpha Charles Borno, inda har ta kai ta kawo an kai Alpha Charles Borno prison. Yanzu tura ta kai bango, domin kuwa ma Idris Mai Wushirya shi ma ya fito ya yi kace-kace da su, inda ya fara da cewa gaskiya fa su yanzu fa sun ishi mutane a TikTok ɗin nan, ya kamata kowace ta kama gabanta. Sannan ya ƙara da cewa su ba su iya yin faɗa ba a yi lokaci ɗaya sai ana ta yi ana ta yi, ba za a daina ba. Sannan ya ƙara da cewa shi fa yanzu idan ya san mutum ma zai takale shi da faɗa, sai dai mayar da abin wasa. Inda da ƙarshe dai ya ja musu kunne da dan Allah su daina wannan faɗa, ba abu ne mai kyau ba. Sannan kun ji cewa Maryam Intete ta fito a karo na biyu bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Maryam Intete, inda a jiya ta saki wani faifan bidiyo inda wani yake cewa yana bin mahaifiyarta kuɗi. Yanzu fa ta fito a karo na biyu, domin kuwa ta fito tana gode wa mutanen da suka yi ƙoƙari har suka ce ma za a je a kamo shi, inda Maryam Intete ta ce a rabu da shi. Sannan ta yi bayani akan cewar fa ita lokacin ma da za su fara chatting da shi, sai da ta ce idan ya san ƙarya ne ma za ta fito social media ta faɗa, inda a take kuwa ya amince. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.